Allah subhanahu wataala ya mana taufiki. Daga ƙarshe muna magana akan yan uwa, rikici ya barke a Ibadan ko? Rikici ya barke a Ibadan tsakanin Hausawa da kuma Yarbawa da sauran abubuwa wanda yake ta faruwa ba daɗi, wasu guraren da Fulani da waye, an fahimta, da abubuwa makamantan wannan. To gaskiya ya kamata mu sa 'yan uwa cikin addu'a wanda wannan fitina ya ratsa da su, Allah subhanahu wataala in sun mutu ne Allah ya gafarta musu. Sannan ya kamata gwamnati ta duba ta ga menene matsalan wannan yanki da irin wannan rigingimun ke tasowa. Ka je ka duba ka gani, 'yan tsiraran mutane ne kawai sai ya tada rigima. An fahimta? 'Yan tsiraran mutane ne wanda ba kowan kowa ba ne cikin ma mutane, su ne kyau ya tada wannan rigima. To ya kamata gwamnati, in ba tana so Najeriya ta tarwatse ba, wasu guraren su ɗau wuta a ci gaba da rikici ko ta ko'ina ba, ya kamata gwamnati ta daƙile wannan fitina da ta taso. Na ji daɗin maganar da gwamnan Bauchi ya yi, a me sunan shi, Bala Muhammad, ya yi magana cikin harshen Turanci, ya yi jan hankali ma gwamnonin kudu. Ya ce fa abubuwan da ake yi ma Fulani a wannan yanki ya kamata su taka musu birki. Da wannan mai sunan shi, wannan ɗan fafatuka, wani bai rabe, wannan wanda yake ta cewa sai ya koyar Fulani daga, eh, na manta sunan shi. Gwamnan Bauchi ya ce to ba duka Fulani ba ne 'yan ta'adda, haka ne? Kowa ma ya yarda da wannan. Sannan ya ce idan kuma ya zamanto cewa suna koran Fulani daga jihohinsu, to su ma fa akwai fa 'yan yaransu a jihohin arewa, za su so a yi haka? Wannan magana da gwamnan Bauchi ya magana ne yadda ya kamata a duba ta da kyau. Saboda kaga yanzu idan aka ci gaba da wannan, to gaskiya fa wani mutu da ta kunno ba mu san da za ta kare ba. Domin ko Hausawa ba su tashi ba, Fulani za su iya tashi su ce za su farma Yarbawa a jihohin arewa. To kaga kafin a ce me, an hargitsa ƙasar, ƙasar ta kasa zama lafiya. To kamata idan musiba ta taso, to duk da dai na ji kaman wasu gwamnonin na yankin sun kira shugabannin Hausa da shugabannin Fulani ana tattaunawa. Na gani kama a BBC Hausa da su. To yana da kyau gaskiya irin wannan tribalism din da ake yi da abubuwa na bambancin kabila, wannan ba shine ya kamace mu ba. Akwai matsaloli da yawa da suke Najeriya wanda ya kamata a ce kowa an haɗa kai, an bar wannan abubuwa na bambancin yare, an haɗa kai an mayar da hankali kan gyara Najeriya. Da yin wannan abin ba gyara Najeriya ba ne, ba zai gyara Najeriya ba. Saboda dukan mu muna fata a ce nan gaba wani bai rabe ya hau ya gyara Najeriya. An fahimta? Hausawa sun yi, wani ma a ce ya zo ya taso in ya hau shugabanci ya gyara Najeriya, zaman to manufan shi kowa ya zauna lafiya, kowa ya wadata, ba wai manufan shi mai zai ma mutanensa kaɗai ba. Wannan babban abin da ya lalata Najeriya kenan. In ya zamanto mutane sun hau mulki sun zamanto cewa manufansu ya kowace kabila, kowace ɓangare za su samu wadata, su samu zaman lafiya, su samu arziki. Amma idan ya zamanto cewa duk wanda zai hau shugabanci yana tunanin ɓangarensa, to baya da za a zauna lafiya. Sannan ya zamanto cewa idan wasu sun taso sun wato ainihin tashi sun farma wata kabila, to zai zamanto cewa an yaɗa gaba cikin al'umma ta fuskan wato ainihin ƙin wata kabila, wanda baya cikin tsarin musulunci baki ne gaskiya. Ina fata an gane. Sannan abu na gaba, Gwamna Ganduje ya yi wani magana kan cewa ya kamata a hana wasu makiyaya wanda suke wajen Najeriya shigowa Najeriya. Wannan na yi accepted ɗin maganarsa, gaskiya ne. Saboda wayannan makiyayan da suke wajen Najeriya suke shigowa Najeriya daga wasu ƙasar, to su ne aksari suke haddasa ta'addanci a Najeriya. Aksari wasu suke shigowa da makamai Najeriya. To saboda haka ya kamata custom, su kuma wannan aikin custom ne wajen kula da wanda yake shiga da wanda yake fita. To matsalar Najeriya gaskiya matsala ce da yake da yawa, saboda a Malam Ahmad Tijjani Yusuf na ga yayi wani tsokaci Wannan na gane maganarsa haka ne, nima na ce kai, sai yanzu na gano haka kuma fa. Ya ce matsalar Najeriya, ta'addancin Najeriya, magance ta yana da matsala. Saboda hanyar shigan kuɗin ƙasan ta hanyar rashin tsaron ƙasan ne. Kun fahimta? Idan ana rashin tsaro, to lokacin daidai wasu su kuma ke samun arziki. Idan ana zaune lafiya, su kuma kofin arzikin su yawa ya rufe. Hanyar tsadan abincin ƙasan shi kuma hanyar samun kuɗin wani. Hanyar matsalar wuta a ƙasan shi kuma hanyar samun kuɗin wani. Gwamnati riƙa fitar da kuɗi domin a yi budget wajen siyan makamai, wajen waye, an fahimta ai. Su kuma masu harkan tsaron ta nan ne suke samu. To in ana zaune lafiya za a yi su samu. Kun fahimta abin da kyau? In ana zaune lafiya ba yadda za a yi su samu. To bara a ci gaba da tada hankali. Kwanan nan Dr. Ahmad Gumi ya yi wani magana. Ku duba magana shi da kyau, ya yi ta BBC Hausa jiya, nake sauraron magana, suna hira da shi. Ya ce a daidai lokacin da ake sulhu da 'yan bindiga suna ƙoƙarin aje bindigoginsu, za su daina kai hare-hare. A daidai fa lokacin jirgin soja ta zo ta jefa musu bama-bamai. Me manufar haka? Tuntuni ba su zo sun jefa bam ba sai lokacin da ake sulhu da su. Ka sa akwai wata me a ƙasa. Saboda idan an sulhu an daina kashe-kashen nan, to hanyar kuɗi yawa ya rufe. Yanzu kuma budget da gwamnati za ta riƙa fitarwa a harkar tsaro kuma ba nan ne za a fitar da aka, ba nan ne za a karkatar da akalan ba. To kaga kuma idan ya zama to tunanin mutane mafi yawanci haka ne, ka gaya ran da ta'addanci zai kare a Najeriya. Idan wani ya ce harkar ta'addanci shine harkar samun kuɗinsa, harkar rashin tsaro a Najeriya shine harkar da zai riƙa samun abinci, harkar rashin wutan NEPA a Najeriya shine wani zai riƙa samun abinci, harkar rashin ilimi a Najeriya ta nan wasu su kuma suke samun abinci. Saboda idan ilimi ya garu, to me kuma za a fitar na budget? To amma in ya lalace, kullum sai a ta gwamnati karya, ba kaza ba kaza, kaga za ta fitar da wa kudade. Sunan ɓangaren ilimi suna ba kaza ba kaza, an zubo kuɗi. Masu ɓangaren tsaro sun ce ba makamai ba kaza, an zubo musu kuɗi. Masu ɓangaren wutan NEPA sun ce nonan ma fa akwai matsala, an zubo musu kuɗi. To kuma da su sai me kuma? To yaushe za a gama? Kaga babu rana kenan. Sai ran da masu hankali suka zo suka gane cewa ba hanyar neman kuɗi ba ne, hanyar kowa ya zauna lafiya ne. Sai ran da masu hankali suka zo. To mu dai Najeriya dai sai da hali yayi. Eh, sai da hali yayi, Allah ya kawo mana mafita. Eh, iyayenmu haka suka samu ƙasar nan. In ka ce za ka matsa kan al'amuran Najeriya, komai sai ya dawo daidai, hawan jini zai kashe ka. Allah, hawan jini zai kashe ka. Yasa kawai muke mu ma muke saisa saisa, sama sama muke yi, saboda mun fahimci in matsa. Har kwanaki akwai wanda suka taba zuwa daga cikin jami'an tsaro, wai suka kai kara na wajen wani malami namu a Kaduna. Ban da matsalolin ƙasar nan, ni ban san me ke tafiya ba, da aka a gaya min da Allah in daina irin wayannan abubuwa. Na ce to ni me na faɗa? Su wayanda suke harkoki na zaluncin su ba za a musu magana ba, sai ni ne na ce a daina zalunci, ni ne kuma damuwansu. To mu dai ba abin da muke samu a wajen gwamnatin nan, ba komai. Sisin ta babu, ba ta ba mu, ba abin da take ba mu, ba ta taba ba mu ko sisi ba. Kuma muke dai gaya mata gaskiya. Wani kuma yana can gefe yana cewa wai gwamnatin nan wai muna tare da ita. Ta ina? Yaushe ba ta san da mu? To duk wanda yake da hannu wajen hana Najeriya ci gaba, Allah ka hana shi ci gaba. Duk wanda yake da hannu wajen rashin zaman lafiyar Najeriya, Allah ka hana shi zaman lafiya. Tun daga duniya har kabarinsa, ya Allah. Kowaye shi, kowaye, ban cire ba kowa wula ba, Allah ka san kowaye. Allah, ba mu da haƙƙinsu. Ya Allah, in dai ba mu da haƙƙin mutanen nan suke mana irin wannan yankan ƙaunan, ya Allah ka san yadda za ka yi da su, ka yi musu wato ainihin kisan wulaƙanci, ka sa su yi mutuwar zana kamar yadda ake sa 'yan uwanmu suke mutuwa a wulaƙance. Yanzu gashi 'yan mutane a Birnin Gwari, Kaduna, ga halin da mutanen mu ke ciki. Yanzu gudun hijira suke mutanen Birnin Gwari. Ko shekaran jiya an kashe mutane na ga ya kai 10. Ka je ka duba, an hasko ƙauyen ba kowa. Duk mutane sun kama guduwa, suna gudun hijira.
Kwanaki Rufa'i an tattauna da shi, duk da ban zauna na saurari hiran ba, amma ku gane cewa ya faɗi wani magana ƙwaya ɗaya. Ya ce matsalan tsaro matsalan gwamnoni ne. Idan gwamnoni sun haɗa kansu, za a yi maganin tsaro. Saboda idan wannan gwamnan ya addabi 'yan ta'addan jihar sai na za su gudu wani jihar, to kai ma ka koro su. Kaga idan aka taro can aka taro nan, cikin watanni kalilan za a nemi 'yan ta'adda a rasa. Kama kai shi yasa shi gwamnan Kaduna ya ce ta wani ɓangaren shi baya ganin cewa a yi sulhu da su. An fahimta? Amma mu ba mu ce mun kori sulhu ba. Wanda suke buƙata a yi sulhu da su shine mafita, a yi sulhu da su. Wanda aka san cewa sulhu da su ba mafita ba ne, a yi musu ruwan wuta kawai, shine kawai. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ya kawo mana mafita. Allah ya yafe mana. Allah kuma ya tsaida ya ɗora hannun shugabanninmu kan abubuwa ma wanda za su yi ya ci gabar da ƙasar. Allah ka shiryar da su, Allah ka ganar da su. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.